Kashi na 16 batu ne akan girmama Alƙur'ani mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Fawaz, don Allah, ina son ka zo kai mun bita suratul Shams. To shikenan, amma ina son ki ɗan bani minti kaɗan ki jira ni domin ne alwala. Saboda me? Dama har yanzu baka yi sallar azahar ba? A'a, tuni na sallaci sallar azahar akan lokaci ma. Amma me yasa za ka yi alwala yanzu bayan kuma ba a kira sallar la'asar ba? Ni sai na yi alwala kafin na ɗauki hannuna na taɓa Alƙur'ani mai tsarki. Yana daga cikin girmama Alƙur'ani mai girma, kafin ka ɗauke shi har ka taɓa shi ka tabbatar da ka kasance kana da cikakken tsarki. A baya ni ban san hakan ba. Ni ma zan je na yi alwalar domin na kasance cikin tsarki a lokacin da nake karatun Alƙur'ani mai girma. Kin yi kuskure fa Nura, bai kamata ki ajiye Alƙur'ani haka ba. Alƙur'ani littafi mai girma ne, ki ajiye shi a cikin kwaba, sannan kar ki ɗora komai a kansa saboda shi littafi ne mai tsarki. Shi ma wannan ban san haka yake ba. To, a yanzu dai ni zan je na yi alwalar. Ni ma haka. Amma kuma ina ganin ya kamata na fara kashe wannan talabijin ɗin haka. Ya yi kyau hakan Nura, baya daga cikin ladduban karatun Ƙur'ani mai girma jin wani sautin yayin da ake karatun tilawa Alƙur'ani mai girma. Allah ya albarkaci rayuwarki.